Yadda ta kaya a kotu a ci gaba da sauraron shari'ar da ake wa ɗan China bisa zargin kisan Ummita. A ci gaba da sauraron shari'ar ɗan China, lauyan na ɗan China ya bayyana cewa ɗan China har garin su Sokoto ya je sau uku yana gaishe da iyayenta tare da yi musu kyautuka, sun kuma shafe shekara 2 tare da Ummita. Amma mahaifiyarta ta ce sau ɗaya ta san ya je Sokoto. Lauyan ɗan China ya tambayi ƙanwar Ummita cewa ko ta san ɗan China ya kashe wa Ummita kuɗi miliyan 170? Ya ce kuma ya sa mata tallafin da yake bata 100,000 duk sati. Hakanan kuma ya ƙara da cewa ya taɓa shirya wa Ummita bikin birthday ɗinta da aka kashe kuɗi sama da 770,000. Ya kuma siya wa Ummita gwalagwalai na mata na sama da naira miliyan 3,300,000 a watan Mayu na shekarar da muke ciki. Sai dai kuma ƙanwar Ummita ta kada baki ta ce ba ta san cewa ya yi wa Ummita duk wannan abubuwan da ya ambata ba. Abin da ta sani dai kawai 'yan uwansu ne ba sa son aurensu da Ummita. A yayin da muka tsinci wani bidiyo kilif yana yawo a kafafen sada zumunta na zamani, an hasko ɗan China yana kakkare fuskarsa, baya so a ɗauki hotonsa a sanda ake shiga kotun.
Baya so ku daina ɗaukar sa.
Wato ba aikin mu muke ba.